Wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A cikin shirin zamu ji halin da ake ciki a jihar Borno bayan da hukumomi suka tabbatar da tashin gobara a rumbun adana makamai da ke barikin soji na Giwa a birnin Maiduguri. A ƙasar Kenya kuwa an shiga rudani ne sakamakon kashe wani ɗan majalisa a wani harin bindiga da aka kai masa a Nairobi. Yayin da yau ake ranar kwadago ta duniya, za mu ji halin da ma'aikata ke ciki a sassan duniya. To ga labaran bi da bi. Hukumomi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sun tabbatar da tashin gobara a rumbun adana makamai da ke barikin sojoji da ake kira Giwa Barracks a birnin Maiduguri. Gobarar da ta janyo fashewar abubuwa tare da haddasa fargaba a tsakanin al'umma a Maiduguri, inda galibi mazauna birnin suka ci wato suka zaci cewa 'yan Boko Haram ne suka kai hari. Sai dai rundunar soji ta ce tsananin zafi ne ya haifar da tashin gobara a rumbun makaman, kamar yadda za a ji a rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf.
Irin karan fashewar abubuwa kenan da aka je a jiya da daddare a Maiduguri, inda jama'a suka shiga rudani har ma da tserewa daga gidajensu, yayin da wasu suka yi zaton mayaƙan Boko Haram ne suka kai wa al'ummomi da ke zaune kusa da barikin Giwa hari. Hukumomin tsaro suka ce gobara ce aka samu a rumbun ajiye makamai na sojojin Najeriya. Yanzu haka dai kura ta lafa, mutane sun fara komawa harkokinsu na yau da kullum, kamar yadda Baba Gana Umar Gwani ya shaida min.
Kowa yana dawowa gidajensu, ana harkoki yanzu. Hanyar na wannan ta Giwa Barracks ana ta bi mutane, kuma kowa ya dawo gidajensu.
A wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar kan wannan hadari, ta ce tsananin zafi ne da aka yi fama da shi ya haifar da wannan gobara a rumbun makamai. Major Janar Abdulsalami Abubakar shine sabon kwamandan rundunar haɗin kai wadda take yaƙi Boko Haram.
At approximately 23:30 hours.
Ya ce da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar 30 ga watan 4 na wannan shekara aka samu gagarumin fashewar abubuwa masu ƙarfi a ɗaya daga cikin wuraren da muke ajiye makamai a barikin Giwa. Wannan abu da ya faru ya haifar da tashin hankali tsakanin al'ummar gari. Fashewar ta faru ne sanadiyar tsananin zafi da ake yi a Maiduguri da sauran sassan Najeriya.
To ko ya kamata a magance afkuwar irin wannan hadari? Majo Abu Galma mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Hana aukuwar shi shine dai ci gaba da duba yanayin ɗaki yadda yake, musamman lokacin zafi ɗin nan da ya kamata ana dan budewa ana samun iska.
Babban arziki da aka yi shine ba a samu hasarar rai ko kuma jikkata ba daga sakamakon wannan hadari na gobara, kamar yadda jami'an tsaron suka tabbatar. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To gwamnonin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya na can suna gudanar da wani taro a birnin Damaturu na jihar Yobe domin tunkarar matsaloli da yankin ke fama da su da suka hada da na tsaro da kuma tattalin arziki. Su ma gwamnonin shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya sun amince da wani shirin ayyukan tsaro na haɗin gwiwa domin magance matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a yankin. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin arewa ta tsakiya, ya bayyana hakan jiya Laraba yayin wani taron majalisar tsaro a fadar gwamnati da ke Lafiya. Gwamna Sule ya ce sun cimma wannan matsayar ce biyo bayan wasu tarurruka da ƙungiyar gwamnonin yankin da takwarorinsu na arewa suka yi kan kalubalen tsaro da babban hafsan sojin ƙasa Janar Christopher Musa ya halarta. Ƙungiyoyin kwadago a Najeriya sun koka kan hali da ma'aikata ke ciki a ƙasar, inda suka roƙi gwamnati da ta gaggauta sake nazari kan mafi ƙarancin albashin naira 70,000. Wannan na zuwa ne yayin da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya. Abdurrahman Gambo Ahmad ya halarci bikin ranar ma'aikata a birnin Lagos, ga rahoton da ya aiko mana.
Dubban ma'aikata ne suka gudanar da fareti tawaga-tawaga a birnin Legas kuma a gaban gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu domin bikin wannan rana ta ma'aikata a faɗin duniya. Sai dai bikin na bana na zuwa ne a wani yanayi da ma'aikatan Najeriya ke kokawa kan rashin wadataccen albashi, lura da tsadar rayuwa da ke wahalar da su. Ibrahim Sa'id ɗaya ne daga cikin ma'aikatan gwamnatin jihar ta Legas.
Wannan rana rana ce ta musamman wanda ma'aikata suke nuna hazaƙarsu da al'umma da suke wa aiki. Sannan kuma wannan rana ya kasance rana ne na farin ciki da dukkan wani ma'aikaci da yake ƙasa baki ɗaya, kama daga jihar Lagos har sauran jihohinmu na arewa. Wannan rana ce ta kowane ma'aikaci da yake nuna farin cikinsa.
Wannan yanayi da ake ciki, an yi albashi na isan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya?
Ta gaskiya sai dai mu ce rahamar Ubangiji.
Kazalika ma'aikatan sun ce lalle muddin gwamnatin Najeriya ta yalwata kamfanoni, to babu shakka ƙasar za ta samu ci gaba. Tanko Mande shi ma ma'aikaci ne a Legas ɗin.
Mu ma'aikata muna so gwamnati su mana ƙoƙari su dan ƙara mana kuɗin salary.
Da kuma su taimake wanda ba su samu aiki ba, saboda su buɗe waɗansu kamfanoni saboda ma'aikata su karu, saboda Najeriya ta ci gaba.
Tun dai lokacin da shugaba Tinubu ya janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun bara, game da rage darajar takardar naira, al'amura suka daɗa rincaɓewa ma'aikata, lamarin da ya sa suka gudanar da jerin zanga-zanga a mabambantan lokuta. Yanzu haka dai ma'aikatan na fatan gwamnatin za ta sake nazari kan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 da suke cewa sam baya wadatar da su da iyalansu a wata guda.
To kamar sauran ma'aikata na sassan duniya, su ma ma'aikata a jamhuriyar Nijar sun gudanar da wannan biki na ranar ma'aikata, ko da yake wannan ta zo musu a wani yanayi na kunci da damuwa, musamman ƙananan ma'aikata, saboda tsadar rayuwa, yayin da ɗaruruwa 'yan uwansu da ke aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka rasa aiki saboda dakatar da su da gwamnatin ƙasar ta yi. Ga rahoton Hauwa Halliru Gwangwazo.
A tsarin hannu baka hannu ƙwarya ne galibin ƙananan ma'aikata ke rayuwa a jamhuriyar Nijar, domin albashin baya biyan bukatunsu na yau da kullum. A don haka ne Bashir Sule na ƙungiyar Centron ya kira kamar haka.
Ga albashi da bai isa ba, ga tsadar rayuwa, ga abubuwan yau da gobe, haka ake ta, amma dai ba dan abin yana da daɗi ba. Muna kiran gwamnatin soji a diba al'amurra na ma'aikata.
Muhammad Laminu wani tsohon kuku ne mai dafa abinci.
Komi ya tsada kuma albashin kuɗin shi na da aiki. Gwamnati Allah ya sa ta ƙoƙari ta ƙara ma'aikata kuɗi ko kuma ta kawo nata cimaka tana sayarwa yadda ma'aikaci zai yi daɗi.
Daga bara zuwa yau ranar sallar, ma'aikata da yawa ne suka rasa aikinsu suka koma zaman kashe wando. A don haka wakilan ma'aikatan ke jimamin halin da suke ciki. Maman Mustapha na CDTN cewa ya yi.
Gaskiya ma'aikata wasu sun gamu da jarabta ta rasa ayyukansu, irin ma'aikata na proje-proje da ONG, shi ma yana da alaƙa lalle da wani abubuwa na tahiyar ƙasa, kuma banda shi akwai ƙungiyoyi suka tsaida wasu ayyuka nasu.
Galibin koken da wakilan ma'aikatan suka mayar da hankali wajen yi a bana shine ɗaukar 'yan kwantiragi a matsayin ma'aikata na dindindin. To ko yaya su masu kwantiragin suka ji? Ibrahim Bukari ɗaya ne daga cikin su.
Duk 'yan kwantaragi na fanni-fanni a ɗauke mu dindindin, har ma a ƙara mana kuɗi. Mu ji daɗi da suke ba da kukan ga mahukumta a gaggwata a ɗauka mu dindindin.
Babban fatan da ma'aikatan ke yi shine samun sauyi kafin sallar baɗi. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
To wani batu kuma shine katse tallafi da Amurka ke baiwa ƙasashe masu tasowa da gwamnatin Trump ta yi na ƙoƙarin haifar da wanda yanzu haka ke ƙoƙarin haifar da cikas ga shirin ƙungiyoyin farar hula na sanya ido a zaɓen shugabancin ƙasar ta Kamaru da ke tafe. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
A kwana a tashi dukkan wasu tsare-tsaren da aka yi a Kamaru sun fuskanci tsaiko, a cewar shugaban ƙungiyar farar fulla Monde Avenir, Philip Nanga. Katse tallafin da Amurka ta yi ya samu rashin babban abokin hulɗa.
Muna da wani shiri na wayar da kawunan jama'a kan haƙƙoƙinsu na zaɓe da sanya ido a harkar zaɓen, wadda ofishin jakadancin Amurka ya ɗauki nauyinsa kan kuɗi dala 65. Da ƙyar muka ƙaddamar da shi a makonni da suka wuce, gashi kuma yanzu komai ya tsaya.
Nanga ya ce tun da babu wani abu da muke dako daga mahukunta a ƙasar da mutum guda yi kane kane akan madafin iko, ya zama mana tilas mu nemi tallafi daga waje.
Idan ƙungiyoyin fararen hula suka gaza wajen baza jami'ansu a rumfunan zaɓe domin sanya ido, ko shakka babu za a samu tarin matsaloli. Masu zaɓe da dama gwiwoyinsu za su yi sanyi. A ƙarshe za a fuskanci ƙarancin fitowar jama'a, hakan kuma ka iya buɗe hanyar afkawa cikin rikici.
Lura da yadda 'yan takara ke daɗa nuna shakku kan sai hancin zaɓen da ke tafi, ƙungiyoyin farar fulla sun buƙaci tallafin Kanar da ƙungiyar tarayyar Turai a wannan shekarar mai matuƙar muhimmanci.
An gaida Umar Sani. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta shafin Facebook. Mayakan sa kai na RSF a Sudan sun hallaka akalla fararen hula 165 a cikin kwanaki 10 a rare da suka kai Alfashar, a yunkurinsu na samun cikakken iko a wannan gari mai matuƙar muhimmanci a yankin Darfur. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Dakarun sa kan na RSF da ke fafata mummunan yaƙi da sojojin Sudan tun a watan Afrilun shekarar 2023 ta yi ruwan bama-bamai fiye da 750 a wannan birni, kamar yadda wata ƙungiyar bada agaji a yankin ta shaida. Rundunar ta RSF ta matsa ƙaimi ne domin dawo da ƙarfin ikonta a ƙasar bayan da sojojin Sudan suka ƙwace babban birnin ƙasar Khartoum daga ƙarƙashin ikonta a watan da ya gabata.
Ko a ranar Asabar da ta gabata, mayaƙan na RSF sun kai wani mummunan farmaki a babbar shalkwatar rundunar sojin Sudan da ke babban birnin ƙasar Khartoum, kamar yadda wani da ya saka sunansa ya shaida wa kafofin yada labaru. Dangane da fafatawar, ana fuskantar matsananciyar yunwa a wasu sassa guda biyar na ƙasar ta Sudan, wadda uku daga cikinsu sansanoni ne na 'yan gudun hijira da ke kewayen birnin na Alfashir. A yayin da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana matuƙar kaduwarsa a game da irin barnar rayuka da dukiyoyin al'umma da aka fuskanta sanadiyar ɗauki ba daɗin da ke tsakanin ɓangarorin biyu.
Kamar yadda wasunku suka ji a karan labaran, 'yan bindiga a Kenya sun harbe wani ɗan majalisa har lahira a tsakiyar birnin Nairobi, fadar gwamnatin ƙasar, a wani yanayi da ba a saba gani ba a ƙasar ta gabashin Afirka, lamari da 'yan sanda suka ce tsararren abu ne. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙaramar tashar talabijin mai suna Citizen TV ce ta fara fitar da wannan labarin gabanin manyan kafofin 'yan labaran Kenya irin su The Nation da kuma The Standard, waɗanda suka sake wallafa labarin kisan ɗan majalisar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito Citizen TV na cewa 'yan bindigar bisa babur sun tare motar ɗan majalisar mai suna Charles Were, wanda ke wakiltar mazaɓar Kasipul a Kenya ta yamma, inda nan take guda daga cikinsu ya sauko ya ɗirka masa harsashi. Kisan ya auku ne akan titin Ngong kusa da wani shatale-tale mai cunkoson motoci, inda a kulle yaumin ake samun jami'an 'yan sanda masu ba da hannu a wajen, ga kuma na'urorin ɗaukar hoto na tsaro. Rundunar 'yan sandan Kenya ta bakin kakakinta Muchiri Inyaga ya ce kisan gillar ya yi matuƙar kama da wanda aka tsara shi sosai. Kafofin 'yan labaran Kenya sun ce ɗan majalisar ya yi korafi akan barazana da ya ce ake yi wa rayuwarsa a watanni 2 da suka gabata. Were ɗan jam'iyyar adawa ta ODM ne wadda madugun 'yan adawar ƙasar Raila Odinga ke jagoranta.
To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, yau ne ake bikin ranar ma'aikata ta duniya, kuma kusan ranar ta riski ma'aikatan kowace ƙasa da bambanci, sai dai kuma an samu zanga-zanga da kuma arangama tsakanin jami'an tsaro da ma'aikata a wasu ƙasashe. Rukayya Abba Kabara ta duba mana yadda ma'aikata suka yi bikin ranar tasu a wasu ƙasashe, kuma ga rahoton da ta haɗa mana.
Babban abin da ma'aikata suka fi korafi da shi a bana shine rashin isasshen albashi da kuma munin yanayin wajen aiki da suke fama da shi. Bisa al'ada a irin wannan rana ma'aikatan kan gudanar da zanga-zanga ko kuma tattaki don shaidawa gwamnatoci halin da suke ciki da kuma kira da a kawo musu ɗauki. A ƙasar Amurka, ma'aikata sun shirya gudanar da zanga-zanga don nuna adawa da wasu tsare-tsaren shugaba Donald Trump, musamman waɗanda suka haɗar da yunkurin sallamar baƙin haure. A Faransa ma an gudanar da makamanciyar zanga-zangar da nufin tilastawa gwamnatin Macron ta mayar da hankali kan ci gabansu da kuma inganta yanayin aikinsu. Bayanai da ke fita daga ƙasar Turkiyya ma sun ce gwamnatin ƙasar ta baza jami'an 'yan sanda sama da 50,000 don tabbatar da doka da oda yayin da ma'aikatan ke tattaki don bikin ranar. A ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Tunisia da kuma Kenya da sauransu, ma'aikata sun gudanar da tattaki da nufin shaidawa gwamnatoci halin da suke tsintar kansu a guraren aiki.
Amurka da Ukraine sun sanya hannu kan yarjejeniyar albarkatun ƙarƙashin ƙasa da gwamnatin Washington za ta riƙa kwasa a matsayin biyan bashin biliyoyin dalar da fadar Kiev ta karɓa na taimakon soji da gwamnatin tsohon shugaba Joe Biden ta riƙa bata sakamakon fuskantar mamaya daga Rasha. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Yarjejeniyar, wadda ta fuskanci tsaikon watanni 2, na zuwa ne bayan kawo ƙarshen tallafin sojin da gwamnatin Donald Trump ta yi wa Ukraine. Shugaban na Amurka dai shine bayyana buƙatar ƙasarsa na haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a Ukraine a matsayin biyan bashin makudan kuɗaɗen da Amurka ta bawa ƙasar. Bayan nazartar buƙatar Amurka ne Ukraine ta amince da ita, yayin da take ganin wannan wata dama ce da ci gaba da hulɗa da gwamnatin Amurka domin samar da ci gabanta, musamman a fannin tsaro da kuma tattalin arziki. Yayin da yake sanar da matakin ƙasashen biyu, sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce wannan na nuna cewa Ukraine ta shirya karɓar duk wani tayi da zai tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga al'ummarta. Trump dai ya bayyana goyon bayansa ga duk wani shiri na samar da tsaro a Ukraine, sai dai ya yi watsi da buƙatar ko kuma mafarkin ƙasar na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Shugaban na Amurka ya buƙaci haƙo ma'adanan Ukraine da kuɗinsu ya tasamma dala biliyan 500, wanda hakan ya ninka har sau huɗu na gudunmawar da Amurka ta bawa Ukraine a lokacin yakinta da Rasha.
Wutar dajin Isra'ila ta ci gaba da tsananta a kwana ta biyu yau Alhamis, wanda ya tilasta wa Prime Minister Benjamin Netanyahu sanar da dokar ta ɓaci tare da neman agajin ƙasashe don murƙushe wutar da ta durfafi wato dazuka da ke gab da shiga birnin. Ni kai tsaye zamu je ne ga sharhin jaridun duniya, kuma kai tsaye muna tare da wato Nasiru Sani.
To, barka da aiki.
Ta mu je.
To, a sharhin jaridun namu ne zan fara ne da jaridar Daily Trust, wacce ta wallafa labarinta da ke cewa da sassafiyar yau ne aka samu farfashewar bama-bamai, zan ce ma ba wa'yan Kwarai da gaske, a barikin soji na Giwa da ke birnin Maiduguri, ƙwarai da gaske.
Abubuwa masu fashewa da dama. Mai lamarin ya tada hankali.
To, jaridar ta ce wannan fashe-fashe da suka faru a daren na yau ya jefa fargaba da tsoro a zukatan mazauna wannan yanki, sun ɗauka ƙungiyar Boko Haram ce ta kawo hari kamar da yadda aka saba.
Ka san ƙungiyar Boko Haram ta taɓa kai hari wannan cibiya ko kuma sansanin soji, inda ta fitar da mayakanta tare da kwashe makamai.
To, ka gani ko ta sai Allah ya kiyaye. To, sai dai rundunar 'yan sandar jihar da ta sojoji duk sun kwantar da hankalin mutane cewar wannan dai gobara ce ta tashi a rumbun makamai.
Shi ma mataimakin gwamnan Umar Kadafur ai tun cikin dare ya fitar da sanarwa, ya ce a kwantar da hankali, wannan ba wani hari ba ne.
Haka.
Wato makaman ne dai suka faffashe.
Suka faffashe, haka ne. To, sai jaridar Punch ta Najeriya, ita kuma da ta yi bayanin ta cewar wato yayin da ma'aikata na duniya ke bikin ranar su a yau ɗin nan.
Haka.
Rassan jihohi na ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya sun koka kan yanayin ma'aikatan, kan yadda wato yanayin da ma'aikatan ƙasar ke ciki na tsadar rayuwa.
Haka.
A yayin da suka yi kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi ma gaba ɗaya da su yi ƙoƙari su yi nazari wajen samun ƙari na albashin da ake bayarwa saboda halin da ake cikin da ya
Haka, ai albashin bai taka karya karya ba, kuma ana fuskantar tsadar rayuwa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To, sai a har ila yau dai, a yayin da ake bukukuwan ranar ma'aikata na duniya, jaridar New wato African wato Arab News ta ce a yayin da ake bukukuwan wannan na bukukuwan biki na ma'aikata, John Dramani Mahama, shugaban Ghana kenan, ya ƙaddamar da wani shiri na magance matsalolin rashin ayyukan yi a tsakanin al'ummar ƙasar ta hanyar baiwa matasan wato na ƙasar horo na sana'o'i akan dogaro da kai.
Haka. Na'am.
Wannan shirin zai horas da matasa akalla 10,000 a fagen mabambantan sana'o'i ga matasa, wanda zai taimaka dai wajen samun ƙarin natsuwa a ƙasar baki ɗayanta.
Haka.
Domin ka san talauci ba abin da baya samu.
Sosai.
Yawwa. To, sai Saudi, wato jaridar Saudi Arab News da ita ma da ta ce Saudiya ta karkata wajen raba kafa a harkar tara wato tattalin arziki, yayin da ta koma kuma yanzu bayan man da take da shi, ta koma kuma wajen haƙar ma'adanai.
Ma'adanai.
Kwarai da gaske, wadda tuni ta rattaba hannu da kamfanoni da dama wanda yanzu haka sun fara aiki a halin yanzu.
To, Ibrahim ya ce mu katse kanan saboda ƙarancin lokaci. Muna godiya, Nasiru Sani.
Na gode.
To, bari mu sake komawa tarayyar Najeriya, inda matasa da dama suka bar aiki tuƙuru don neman halal, suna jiran samun arzikin wato garaɓasa kamar gado ko caca ko kuɗi daga yanar gizo-gizo wato mining. Abin takaici, saboda rashin basira, tsari ko ƙwarewa, ko da sun samu irin waɗannan garaɓasar ba, haka yake lalacewa a banza tare da ya yi musu wani amfani ba. Wannan yana ƙunshe ne a cikin rahoton wakilinmu na wato Yola, Ahmad Alhassan.
Da yawa daga matasa na fatan saukan manyan kuɗaɗe ba tare da wata wahala ba, musamman a wannan lokaci da kamfanonin hada-hadar kuɗaɗe na yanar gizo-gizo suka yawaita. Suleiman Musa na fatan nauyin asusun bankinsa ya zarta na injiniyan na'ura.
Eh, harka na mining gaskiya ni na samu kuɗi, kuma har ga Allah ni baran bar mining ba. Nan gaba kaɗan ma ina lissafin dan ya kuɗi akan harkar mining gaskiya. Sama amma ya fashe shi ba su biya mu sosai ba. A ba ko inda dai sauran su ma duk sun baffashe an ba su biya mu yanda ya kamata ba gaskiya, amma muna sa rai akan Paws da Reblum.
Sai dai ba samun duniyan ɗan kaza ba inda zai tsuguna ya ci. Umar Yakubu ya tsinci dami a kala bayan da mahaifinsa ya bar masa maƙudan kuɗaɗe, sai dai yanzu yana karɓan kiɗa daidai da na talakawar unguwarsu.
Na samu na tashi akwai arziki, an biya min kuɗin makaranta, na samu na yi karatu. Mahaifina sai Allah ya masa rasuwa. To, sakamakon ni kaɗai ne aka haife ni. To, sai aka bar min duka dukiyar da babana ya mallaka da wasu motoci da ɗan gidaje haka nan. To, ni kuma sakamakon na ga akwai arziki kawai sai na sa su a gaba kawai, ina ta shagalin rayuwa na da shi. Yau ni ne club nan, gobe ni ne nan, kai dai na shiga rayuwa kawai ina ta kashe kuɗin bana lissafi.
Kuɗin za su iya ƙarewa. To a kwana tashi dai, Hausawa suka ce zara baya barin dami. To gaskiya muna tashi ban da ko sisi, yanzu abun da zan ci ma sai na fita na nema.
Duk da abin da ya faru ga Umar Yakubu bai sa matasa da ke fatan Allah kargiwa su ɗau darasi ba. Aliyu Abubakar gaban mahaifansa yake, amma rayuwarsa ba alƙibla.
Alhamdulillah, mahaifina mai hali ne gaskiya. A halin yanzu ba sana'an da na dogara da shi wanda nake gadara da rayuwa na, saboda na dan manyanta, na yi wayo, kuma na saba samun kuɗi ba wahala.
Za ka iya kasuwanci?
Har ga Allah, idan na ce ma zan yi kasuwanci na maka karya, don ina ga ko biliyon 10 ne ka bani, ban san ya zan juya shi ba.
Duk wanda ya shiga motar kwaɗayi babu tashar da ke karɓan bakuncinsa sai na wahala, in ji 'yan magana. Kotu ke fama da shari'un da ke da alaƙa da rikicin gado, don haka na leƙa ofishin alƙali Sanusi Shehu Ahmad, mai shari'a ne kuma mai ritaya, don jin yawan ƙararrakin da suka zo gabansa a lokacin aiki.
In aka kasa su da criminal cases da wasu civil cases matters din na su gonaki, ba su suka magana aure da sauransu, mu sa kashi 100, akalla gado zai ɗauki kashi 30 a lokacin na kam.
Wannan katobara na matasa na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke neman hanyoyin bunƙasa tattalin arzikinta. Na tambayi Usman Ahmad Dada, masani tattalin arziki, ko matakin matasan na iya ba da tallafi?
Su ba su cikin tattalin arziki don ba su ƙara tattalin arziki kamai banda wahala. In dai kana samun dukiyanka da zufanka is part of GDP. Wancan ana kiransu dependencies.
Matasan Najeriya suna buƙatan horo, karantarwa wajen canza wannan tunani daga dogaro zuwa ƙoƙari. Domin arziki ba daga sama yake kwararowa ba, yana tsirowa ne daga shukin hazaƙa, jajircewa da aiki tuƙuru. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To kamar yadda aka sani, bari mu sake komawa ga wannan batu na ranar ma'aikata da ke gudana a kowane ranar 1 ga watan Mayu, wanda ke zama ranar ma'aikata ta duniya, domin duba gudunmuwa da sadaukarwar da ma'aikata ke bayarwa ga al'umma. Akan haka ne kuma Michael Kuduson ya tattauna da Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano a Najeriya, wanda ya duba yadda wannan rana ta riski ma'aikata tare da shawararsu akan nema wa kansu mafita a yanayi da albashi ba zai wadata su wajen tafiyar da rayuwa mai inganci ba. Ga yadda tattaunawarsu ta gudana.
Wannan rana an yi ta ne domin a riƙa duba da irin gudunmawar da ma'aikata suke bayarwa domin tafiyar da al'amura na gwamnati da hukuma baki ɗaya. Kuma rana ce wadda take sa a dubi irin ci gaban da ake samu wajen tafiyar da aikin gwamnati da kamfanoni, da kuma a dubi irin matsalolin da ma'aikata suke fuskanta da kuma irin ci gaban da suke samu. Wannan a taƙaice shine ranar ma'aikata.
To a kulle yaumin ma'aikata na korafi akan rashin samun yadda suke so, kuma an yi tafakin cewa albashi ko da ma nawa ne baya isa. Wace shawara zaka ba ma'aikata game da mafita?
Gaskiya kaga dai kafin shawarar kila ina ganin zan jajantawa ya ma'aikata musamman na Najeriya. Saboda ganin tun daga tarihin aikin gwamnati, ni dai yau shekara ta 28 ina aikin gwamnati. Amma ban taɓa ganin shekarar ko lokaci da aka zo aka yi ƙarin albashin da bai ma'ana ba irin wannan ƙarin albashi na President Bola Ahmed Tinubu, saboda unionism ko ɗan gwagwarmaya na ƙungiyoyin ma'aikata kamar gaskiya sun salance, domin an zo an gwagwarmaya a ce a ƙara albashi, amma ƙarin albashin ne idan ka kula na ƙasa kawai ka ƙarawa, amma waɗanda suke ɗan sama ɗin suka daɗe suka nauyi, su kamar ƙarin bai shafe su ba sosai. Shugabannin ƙungiyoyi su san cewa a dai wannan karin gaskiya bai sai abin da ya kamata ba. To shawarar ba ma'aikaci shine ya sani shi aikin gwamnati yana da sunaye da yawa, wato job ko abin da ake cewa job, sun ce wai job wai ma'ana wai journey of borrowers.
Na'am.
Wato tafiya.